A cikin wannan bidiyo insha Allah za mu bayyana wasu alamomi na mutum mai munanan halaye. Alama ta farko ita ce yuzhiru laka tibata amama an-nas thumma yadhkuruka bisu'in fi ghiyabik. Da zai nuna maka nagarta da halaye masu kyau da abubuwan alkhairi a gaban idanka, amma a bayan idanka kuma sai ya riƙa ambatonka da mummunan abu. Wannan alama ta farko kenan ta mutum wanda yake mai munanan halaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi dangane da menene kam giba, sai ce dhikruka akhaka bima yakrahu, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so. Duk abin da dan uwanka idan ka ambace shi da shi ya ji ba zai ji daɗi ba, to kai gibarsa. Wannan hadisi al-Imam Muslim shi ya rawaito wannan hadisi. Alama ta biyu ita ce la yusa'iduka illa li maslahatihi. Ba zai maka taimako ba a lokacin da kake da buƙatar taimako sai dan in ya ga yana da wata maslaha a cikin wannan taimakon da zai maka kafin ya taimake ka. To wannan ma alama ce ta mutumin da ba mutumin ƙwarai ba. Wa yunkiru ma'rufak, sannan yana musu akan alkhairinka. Misali, ka yi mishi wani abu sai ya yi musu ya ce baka yi ba, ko kuma kana da wani hali mai kyau wanda ake yaba maka a kai sai ya yi musu ya ce a'a, ko ya ce ba dan Allah kake yi ba, ko wani abu ya yi musu abin ya bata abin. Allah subhanahu wataala na cewa wala tansawul fadla bainakum, kuma kada ku riƙa manta falala da kyautatawa da ke tsakaninku. Alama ta uku shine yahqidu ala najahik, mutumin da kaga yana bakin ciki idan wani yayi nasara, wa yatamanna fashlak, sannan kuma yana burin kai feluwa, ko kuma yana yi wa mutane burin samun matsala. Wani ya ta sama yin wani abu sai yana burin kada ya nasara a zahiri, direct ko indirect. Wala yafrahu li khairik, baya farin ciki in alkhairi ya same ka ko ya samu wani. To wannan alama ce ta mugun mutum wanda ba shi da hali mai kyau. Allah subhanahu wataala alqur'ani yana cewa am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Ya Sa'id zayyak, alhamdulillah. Am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli, shin ko suna hassada ne akan abin da Allah ya bawa mutane na daga falalarsa? Za ka ga mutum wani ya sami abin alkhairi, maimakon ya taya shi murna ya farin ciki, sai ga yana neman ya kawo wasu kalmomi wanda za su bata wannan nasarar, wanda za su rage kimar wannan alkhairin da wannan mutumin ya samu. Duka wannan alamomi ne na wato hasada. Allah ka kare mu da ita. Alama ta huɗu ita ce la yahtarimuk, mutumin da kaga baya mutunta mutane, wala yuqaddiru qimatak, baya mutunta matsayinka da darajar da Allah ya baka, wa yastakhdimu al-kalam al-jariha bila rahma, yana amfani da magana wacce take mai sosa rai, mai bata zuciya ba tare da wani tausayi ba. Misali, ya san abin da idan ya aikata ko ya faɗa zai bata wani rai, kuma sai ya riƙa yin wannan abin. Wannan alama ce ta mutum mai mummunan hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana a hadisi, man la yarham la yurham, duk wanda baya tausayawa mutane shi ma Allah ba zai tausaya mishi ba. Alhadithu muttafaqun alaihi. Alama ta biyar ita ce yafrahu bi alamik wala yash'uru bin nadami idza zalamaka aw adhak. Mutumin da duk ka samu yana farin ciki in ya ga wani yana jin zafi, in ya ga ya bata wani rai, wala yash'uru bin nadam, kuma baya jin cewa yayi nadama, idza zalamaka aw adhaka, idan ya zalunce ka ko ya cutar da kai. Wannan alama ce ta mutum mai mummunan hali. Kaga kaman wancan hadisin man la yarham la yurham, akwai rashin tausayi a cikin wato wannan dabi'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana faɗi a cikin wani hadisi wanda Ibnu Majah ya rawaito cewa annadamu tauba, wato ita tuba, wato ita nadama ita ce farkon tuba na gaskiya. Duk tuba na gaskiya to yana farawa ne daga nadama. Ba zai yi ka tuba alhali ba kai nadamar abin da kai ba. Alama ta shida ita ce la yahfazu sirra, mutumin da baya kiyaye sirrin mutane, wa yastaghillu da'faka wa ma'tamantahu alaihi diddak, sannan yana ɗaukan advantage na rauninka ko kuma abin da ka amince masa a kai, wato against you, wajen cutar da kai. Wannan alama ce ta mutum mai mummunan hali. Alal misali, kai ne ka ja mutum gefe ka gaya mishi wata matsalarka a rayuwa, shikenan sai ya maida wannan abin makami wanda yake ƙoƙarin ya wulaƙanta ka da wannan, ko kuma misali ya je ya tona wannan sirrin da ka gaya mishi a wani wuri don ya ci mutuncinka ko ya wulaƙanta ka. Wannan alama ce ta mutum wanda yake mai hali marar kyau. Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wato ya ku waɗanda kuka imani, kada ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan wa takhunu amanatikum, wato sannan ku ha'inci amanoni da suke tsakaninku, kada ku yi haka, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Alama ta shida ita ce la yaltazimu bi ahdihi wala bi kalimatihi, baya riƙe alƙawarinsa, baya riƙe kalmomin da ya faɗa balle ya cika su. Wa yughayyiru mawqifahu inda ma tatagayyaru maslahatahu, wato yana canja matsayarsa yayin da wato interest ɗin shi, maslahar shi ta canja. Wato lokacin da yake ganin yana da wata moriya a wajenka, yana da buƙatar wani abu a wajenka, wato sai ya maka wani alƙawari. Amma lokacin da ya ga ya gama cin moriyarka ko kuma ya ga ba shi da wannan buƙatar a tattare da kai, kuma sai ya manta da magana ko alƙawarin da ya riga da ya ɗauka. Mun gane? To wannan ba hali ne wanda ya dace da musulmi ba. Allah madaukakin sarki yana cewa wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika alƙawari, domin shi alƙawari ya kasance abin tambaya ne a wurin Allah subhanahu wataala. Alama ta takwas kuma ta ƙarshe, la ya'rifu al-wafa'a wal ikhlasa. Wato irin mutum mai mummunan hali zaka samu bai san me halacci ba, Bai san me ikhlasi ba, wato tsarkin zuciya, wato zuciya mai kyau wajen mu'amala. A shi ba wannan layin yake ba. Wa yaqisu alaqatihi bil maslahati wal manfa'a, kawai yana auna alakarsa da mutane ne da maslaha kawai, wal manfa'a da kuma amfani. Idan ka ga yana kusantar ka, to yana da buƙata ne a wajenka. Idan bukatarsa ta ƙare kuma sai ya nisance ka biduni ayyata rahma. So wannan ma hali ne wanda yake mummuna, hali ne marar kyau. Allah ka kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya qul: ayatul munafiqi thalathun, alamomin munafiki guda uku ne. Idza haddatha kadhaba, idan zai yi magana sai ya ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan kuma ya alƙawari sai ya saba. Wa idza tumina khan, idan an amince mishi kuma sai ya ha'inci. Allah Ubangiji ka kare mu. Wato babbar matsala yanzu da take damun mutanenmu ita ce koyi da Turawa, especially yanzu da social media ta fito, ilimi ya yi sauƙi. Akwai mutane da yawa, influencers, waɗanda suke fito da ilimin muka, waɗanda suna karance-karance a cikin littattafai na Turawa, suna ganin abubuwa kuma suna ƙoƙarin fitowa da shi. Wasu sun riga da sun kauce a layi, wasu kuma suna ƙoƙarin moderating. So irin wannan abubuwan wasu suna ɗauka ido rufe suna ɗabbakawa. To shi yasa aka samu yaudara, makirci, mummunan game ya yi yawa a cikin mu'amalolin mutane. Kuma gaskiya ya kamata mutane ko da yaushe su riƙa tuna cewa su musulmai ne. Maganan yaudara ko kuma kame da mutane kayan aiki ko wani mummunan game, so ya kamata duk abin da mutum zai riƙa tuna shi musulmi ne. Bai kamata ka riƙa.